أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. مسألة 287: يتخير المصلي إماما كان أو مأموما في الركعة الثالثة من المغرب وفي الأكيرتين من الظهرين والعشاءين بين قراءة الحمد والتسبيح. Sai dai ce musalli mai yin sallah ya takhaira, yana da zaɓi. Wannan mai sallan imami ne, liman ne ko kuma mu ne, kowanne daga cikinsu yana da zaɓi a ina? Fi raka'ati thalitha min al-maghrib, a raka'a ta uku a sallar magariba, wa fil akirataini min az-zuhrayn, da kuma raka'o'in biyun ƙarshe na azhar, wal isha'aini, da biyun ƙarshe na isha. Wani zaɓi yake da shi? Baina qira'atil hamdu wat tasbih, ko ya karanta alhamdu fatiha ko kuma mai tasbih, wanda muke cewa tasbihul tasbihatul arba. Wato zaɓi ne, ba wajibi ba ne ba. Wal ahwat luzuman, ihtiyadi na wajibi, al khufut bihima fi hadhihi raka'at, mutum ya asirta su, wato kada ya bayyana tasbihin. In ya zaɓa zai tasbihi, to kada ya bayyana da shi, ana so ya shi al ikfat, ya ɓoye karatun shi. Kamar yadda dama inda ya zaɓi karatun fatiha dama mahallin ikfati ne wa'annan rakoyi din, to haka ne tasbihat din ma. Walakin ya juzu, sai dai sai da ya ce ya halatta, bal yustahabbu al-jahr bil basmalati fi ma idza iktara al-qira'atu al-hamd. Yace sai dai ya halatta kuma ma mustahabi ne ya bayyana da bismillah a wa'annan rakoyin da muka ambata, musamman idan ya zaɓi mai karanta fatiha ne, musamman idan izaktaral qira'atul hamd, idan ya zaɓi ba tasbih, tunda mun ce dama zaɓi gare shi, ko ya tasbihatul arba ko ya karanta fatiha. To in ya zaɓi ma zai karanta fatihar, mustahabi ne ya bayyana da bismillah, sannan ita kuma sai ta me, sai ta ikfata. Illa fil qira'ati khalfal imam, sai dai idan yana yin sallar ne a bayan liman, wato mamu ne. Fa innal ahwat luzuman, to ihtiyadi na wajibi, tarkul jahri bil basmalati fiha, hatta bayyana da bismillah ma kai da kada yi, tunda yana bayan liman ne, ba shi kaɗai ba ne ba, ko ba shi ne liman ɗin ba. To a nan yana halin mamu, bismillah ma ba zai bayyana da ita ba, duka zai yi su ikfatan kenan. Wa yajzi fi tasbih an yaqula, to ya ake tasbihin? Yana wadatarwa kuna a cikin tasbihin ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne guda huɗu, maratan wahida. In ya faɗi wannan sau ɗaya ya wadatar. Wal ahwat istihbaban salasa marrat, amma ihtiyadi na mustahabi yayi sau nawa? Yayi sau uku. Wal aula, mafi kyau, al istighfar ba'da tasbihat, shine bayan yayi tasbihan kuma ya rufe da me? Istighfari. Walau bi an yaqula allahumma ighfirli, ko da ku ya ce allahumma ighfirli ne kawai, Allah ka gafarta min, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar, sai rufe da istighfari kuma. Wannan shi ma mustahabi ne mai zaman kanshi. Matsala 288: idza lam yatamakkan min at-tasbih ta'ayyana alaihi qira'atul hamd. Idan ba shi da damar yin tasbihi fa, to yanzu ta'ayyana yayi yajibu, wajibi ne akan shi me? Ya karanta alhamdu. Tunda dama wujubut takyiri ne, ko alhamdu ko tasbih. Tunda bai samu yin tasbih ba kenan yanzu ya zama wajibi ya karanta me? Fatiha. Mas'ala: yajuzul tafriq fi rak'atayn al-akhiratayn. To zai iya rabawa, ba raka'a biyu bace, musamman misali sallah azhar raka'a biyun ƙarshe, zai iya a raka'a ta uku yayi tasbihi, a raka'a ta huɗu ya karanta fatiha, ko bil akas. Shine tafriqin da sai yake so ya faɗa. Wato ba duka raka'o'in biyu ya karanta fatiha ko duka raka'o'in biyun ya karanta yayi tasbihi ba, zai iya tafriqi, zai iya rabawa. Shine sai da ce ya juzu tafriq, ya halatta zai iya rabawa fil raka'atayn al-akiratayn, a raka'o'in biyun ƙarshe. Ta yaya? Bi an yaqra'a fi ihdahima, kamar ya karanta a ɗaya daga cikin raka'o'in fatihatul kitab, ya karanta alhamdu, wa yusabbih fil ukhra, sannan sai ya tasbihi a ɗayar. Ko a ta uku ya karanta alhamdu, a ta huɗu ya tasbihi, ko a ta uku ya karanta tasbihi sannan a ta huɗu ya kira. Wato dai akwai jawaz.
Na rabawa in yana so. Man nasiya qira'atul hamd fi raka'atil ula wa thaniya. To idan mutum ya mance bai karanta Fatiha ba a raka'a shi ta farko da raka'a ta biyu, ya zai? Fal ahwatul aula, ihtiyadi na mustahabbi, an yaktaraha ala tasbihat fi raka'ati thalitha aw rabi'a. To ya zaɓe ta, yaktara ay yaktaral Fatiha, yaktaral hamd, sai ya zaɓe ta a tasbihatul arba, a rako'in uku da na huɗu. Tunda mun ce dama a rako'i uku da na huɗu yana da zaɓi, ko ya karanta Fatiha ko ya karanta alhamdu. To amma a surar da ya manta a raka'a farko da ta biyu, maimakon ya karanta Fatiha sai bai karanta ba, kawai sai ya gama karanta alhamdu, sura ya wuce mahallin tadaruk, sai tana ai bai karanta Fatiha ba. To yanzu mafi kyawu shine in ya zo wanda yake da ikhtiyari kuma ya karanta ta, kai da ya zaɓi tasbihatul arba, tunda ya manta bai yi mai Fatiha a raka'an farko da raka'a ta biyu inda yake wajibi ne ya karanta, saboda manta su baya ɓata sallah. Wabe? Man nasiya qira'at alqira'a aw tasbihat, wanda ya mance yin karatu ko ya mance yin tasbihi hatta raka'a, har sai da ya je ya ruku, fala shay'a alai, ba komai akan shi. Sai dai wal ahwatul aula, ihtiyadi na mustahabbi, an yasjida sajdatay lisahwi ba'da salat, zai sujudu sahwi, saboda me? Ya manta wajibi, sai dai ba rukuni ba ne ba. Da haka zai me? Zai sujudu sahwi, kuma ya riga ya yi ruku'u, kaga mahallin tadaruk ya me? Ya wuce. Hukmul qira'ati wat tasbihat, hukuncin qira'a da tasbihi, min jihati i'tibaril qiyam wa tumanina wal istiqlal fiha, ta fuskan lura da tsayuwa da nutsuwa da istiqlali, wanda muka ce in baka manta ba mun faɗe su kama marrafi takbiratul ihram. Sannan muna maganar takbiratul ihram, mun ce daga cikin abin da ake lura shine me? Wajibi ne alqiyam, a yi ta a tsaye, wajibi ne dumanina a cikin da kuma istiqlal. To lokacin da mutum zai karatu ko lokacin da zai tasbihatul arba, shi ma ya tsaye ne. Shin wa'annan abubuwan su ma me hukuncin su? Yace wa ma zakarnahu min al-furu' hunak yajri bi tamami huna. Duk abin da muka ambata a wancan fara'i din na takbiratul ihram, to a nan ma zai dabbaku ga baki ɗayan su. Wato za a yi la'akari da qiyam, za a yi la'akari da dumanina, za a yi la'akari da istiqlal. Gaira annahuma yaftariqani min jihatin, sai dai sun rabu ta fuska guda biyu, ta fuska guda biyu kurin suka rabu. A jihatul ula, fuska ta farko, iza nasiyal qiyam, da mutum zai mance tsayuwa. Yaushe? Halul qira'a, a lokacin da zai karatu sai manta me? Bai yi ta tsaye ba. Aw tasbih, ko lokacin tasbih sai manta me? Bai yi a tsaye ba. Fa qara'a wa sabbaha jalisan, sai karatu ko yi tasbih din a zaune, amma nisyanan, ba wai yana sana ba, me kun yi a tsaye sai me? Sai a zaune. Sai dai ce fa in tazakkarahu, idan ya tuna qablar ruku'i, kafin yayi ruku'i, fal ahwat wujuban, ihtiyadi na wajibi, an yatadarakahu, ya riske shi, wato ya zo da shi, tunda bai wuce mahallin tadaruki ba. Ya tuna yaushe? Ya tuna kafin ruku'i, saboda aka sai ya zo da shi, sai ya zo ya tashi tsaye, sai ya karatun ko ya tasbihi in raka'a ta tasbihi ce. Wa in tazakkara ba'da ma qama, idan kuma bayan ya riga ya miƙe ne fa, wa raka'a an qiyamin, yayi ruku'i daga tsaye, sahhat salatu, sallar shi ta inganta, tunda mantuwa ne. Wato da ya karanta a zaunan sai har sai da ya tashi yayi ruku'u, sannan sai ya tuna, kagan babu mahallin me? Babu mahallin tadaruki. Saboda haka yanzu sallar shi kurin ta wuce, saboda me? Qa'idatul farag, sallar shi ta inganta, ba abin da zai. Wannan sabanin me? Sabanin tsayuwar takbiratul ihram, wacce ita in ka manta ta sallah ta me? Ita wajibi ne sai a tsaye, saboda ita me? Ita rukuni ce, tsayuwar Da take muƙarana da takbiratul ihram ita ce wajibi rukuni, amma ba tsayuwar karatu ba. Ita tsayuwar karatu ƙira'a ko tasbihi wajibi ce amma ba rukuni ba. Shine yake so bambancin su. Bambanci na biyu, idza lam yatamakkan min al-qiyam, idan ba zai iya tsayuwa ba kwata-kwata fi tamamil qira'ati aw tasbih, duka karatun ba zai iya yin shi a tsaye ba, ko tasbihat din baki ɗaya ba zai iya tsaye ba. To a nan wajabal qiyam fihi ma bil miqdar al mumkin, yanzu wajibi ne yayi tsayuwar gwargwadon yadda zai iya. Zai iya karanta iya Fatiha ne kawai, amma sura ba za yi ta ba. To yanzu iya Fatiha sannan sai zauna sai karanta me, sai karatun sura a zaune, wato gwargwadon da zai iya. Ko Fatiha ma kurin aya uku ne zai iya jurewa yayi a tsaye, to ya iya aya ukun sai ya zauna sai ya karasa shauran. Matukar dai akwai wani gwargwado da zai iya a tsaye, to ana so ya yi wannan gwargwadon, yawwa, sannan iya inda ya gaza din sannan sai ya zauna, ba kurin automatic ya fara daga zaune ba.
Fara daga tsayin sannan
Shine bil miqdar al mumkin. Fa iza ajaza jalasa, in ya karanta gwargwadon da zai iya ya gajiya, fa jalasa sai ya zauna. Wa kazalika haka nan iza lam yatamakkan min al julus fi tamam al qira'a, idan ba zai iya tsayawa wato ya zauna a karatun ma ba zai iya shi a zaune ba gabaki ɗaya. Awul ittija ala janibil ayman, ko ba zai iya kishinkida ɓangaren dama ba, awul aisar ko ɓangaren hagu, ala tartibin lazi zakarnahu fil mas'ala 267, kamar yadda muka faɗa a jerin baya cewa in ba zai iya tsayuwa ba ya zauna, in ba zai iya zauna ba sannan mai kishinkida gefen dama, sannan kishinkida gefen hagu, sannan mai istilqa wanda zai yi ma'i duka, wato ana so bi wannan tartibin nafsu shi. Idza shakka fil qira'ati, idan mutum yayi shakka a cikin karatu, shin yayi ko bai ba? Fa in kana shakkuhu fi sihhatiha, idan shakkar da yake yanzu ba yayi ne ko bai ba, shin daidai ko ba daidai ba, qira'arsa sahiha yayi ko ba sahiha bace ba, ba'da al-farag minha, bayan ya kare ta. Dama ka'idar farag ita ce take da alaka da min sihha da adamin sihha. Ka'idar tajawuz take da alaka da al-ityan da adamul ityan. To bayan ya gama karatun sai yake shakkun daidai ko ba daidai ba, lam ya'tani bi shakk, ba zai lura da wannan shakkan ba, binan ala qa'idatul farag. Wa kazalika samati sai da ce haka nan idza shakka fi nafsil qira'a, idan yayi shakku a cikin gundarin qira'a din, yaushe? Ba'da ma hawa ila ruku'i, bayan yayi yunkuri ya yunkura zai tafi ruku'u, aw da kala fil qunut, ko har ya ma shiga cikin alqunutu, tunda ai sai an yi alqunutu sannan me, sannan za a tafi ruku'u. To ko ya fara ruku'u ya yi yunkurin tafiya ruku'i, hawa bai kai ga ruku'u ba, ko kuma ma sai da ya fara alqunutu, to nafsul hukum, me hukuncin shi? Lam ya'tani bi shakk, wato ba zai la'akari da wannan shakka ba, wato ba ma sai ya kai ga halin ruku'i ba, kurin mujarradin hawa yunkura wanda zai tafi ruku'u sai ke shakkun ni karatun da na yi mai sahihi ne ko ba sahihi ba, kawai yayi. Ko kuma yana cikin alƙunutu sai ke shakkun karatun da ya inganta ko bai inganta ba, shi ma la ya atani da shi. Wa amma idza shakka fiha, amma idan yayi shakku a cikin qira'a din fa qabla zalika, gabanin wannan lokaci din, wato gabanin ya yunkura zuwa ga ruku ko gabanin ya alqunutu, lazimat alaihi alqira'a, yanzu wajibi ne mai sai ya dai karatu. Saboda me? Saboda bai wuce mahallin tadaruki ba, bai yunkura zuwa tafiya ruku ba sai ke shakkun ingancin qira'arsa, to kawai sake. Mas'ala 294, idza shakka fi qira'atil hamd, idan mutum yayi shakku dangane da a cikin karatun Fatiha, yaushe? Ba'da ma da kalafi sura, bayan ya riga ya shiga cikin sura sai ke shakkun karatun Fatiha yayi ko bai ba, lam ya atani bi shakk, to a nan ba zai la'akari da shakka ba. Ko me bambancin waccan shakka da wannan shakkar?
Wannan ƙa'ida ce, wannan an riga an wuce muhallin ƙa'ida ta tajawuz.
Wacce wannan ko waccan?
Wannan dai.
Wancan kuma farag.
Eh.
Ƙa'idatul farag.
Je dama shi nake so ka gane bambancin su. A can ka'idatul farag ce saboda shakkan akan siha ne. Nan kuma itiyan ne da adamal itiyan. Kafin ya shiga cikin karatun sura sai yake shakkun shin yayi karatun Fatiha ko bai karatun Fatiha ba. Lan ya atani bi shak binan ala qa'idatit tajawuz. Wa kaza iza dakala fi jumlatin wa shakka fi jumlatin sabiqa alayha. Haka nan ba kurin ma karatun Fatiha da sura ba, jumla da jumla. A surar Fatiha kurin ya kai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai dai je iyyaka na'budu sai ke wai ya karanta maliki yawmiddin ayat da su kafin ita, sai ke shakku shi ma me ka'idatul tajawuz, ba zai dawo bai ci bare maimaita. Haka nan in a cikin sura ne shi ma ya shiga wata ayar sai ke shakkun shin ayar kafin wannan ta zo ko bai ya yi ta ko bai yi ta ba. Shine waƙa zai ai nafsul hukum iza da kala fi jumlati, in ya shiga cikin wata jumla aya wa shakka fi jumlati sabiqa alaiha, sai ke shakkun jumlar da ta gabace ta, wato lam ya'tani bi shakk. Wadih? Sai na huɗu sai da ce shine mai arruku, wa huwa min al-arkan aidan. Ruku yana daga cikin mai rukunai. Wa tabtul salat bi naqisatihi amdan aw sahwan. Sallah tana ɓaci in aka tauye shi, aka rage shi, ya zamanto ba a yi shi ba da gangan ne ko da mantuwa. Wa kazalika tabtul farida bi ziyadatihi amdan. Haka nan sallar farilla tana ɓaci idan aka ƙara shi da gangan. Bal wa sahwan, sai da ce kai hamma inda mantuwa ne. Alal ahwad lizuman, bisa ihtiyadi na wajibi, illa fi salatil jama'a, sai dai a sallar jam'i kawai. Akwai surar da sai da ce ala tafsilin ya ati insha Allah, tafsilin haka zai zo. Kana bin liman sallah, kun yi ruku'u, sai kai tunanin me kamar ya dago, sai ka dago, sai ka kuma bai daga ba, za ka kuma ka yi ruku'u na biyu ne ko ba za ka yi ba?
Za ku.
Kaga in ya koma ya yi me?
Ya yi ruku.
Ya ƙara ruku'u na biyu.
Kuma rukuni.
Kuma rukuni ne. Ta akwai istisna a nan, shi sai ya tsallake shi ya ce wani istisna tafsilin shi zai zo nan gaba mun zo sallar jami'i. Wa yajibu ruku'u fi kulli raka'atin marra wahida, wajibi ne yin ruku'i a cikin kowace sallah, a kowace raka'a sau ɗaya, wajibi ne sau ɗaya, illa fi salatil aya, sai a sallar aya kawai, kusufin shams, kusufin kamar da sauransu. Fa fi kulli raka'atin minha kamsa ruku'at, a kowace raka'a tana da mai ruku'u guda biyar. Wasu ya ati bayanu zalika insha Allah ta'ala, ita ma bayanin hakan zai zo nan gaba na cikin salatul aya. Sai mu tashi wajibatul ruku. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.